Wallahu a'lam. To a wannan hadisin sai kawo hadisi ya sake cewa inna Allaha manna ala qaumin, Allah ya ma wasu mutane baiwa, fa alhamahum alkhair, Allah sai musu al-ilhaman alheri, fa adkhalahum fi rahmatihi, Allah sai shigar da suwa cikin rahamarsa. Shi yasa duk mutumin da ya samu tawfiki wajen aikata aikin alheri, to ya sani cewa taimakon Allah ne yasa ya samu tawfiki wajen aikata alheri. Ina fata an gane. Shine idan Allah ya yi nufin ka da rahama sai datar da kai, kamar yadda ya faɗa, musamman in rayuwar mutum ta zo ƙarshe, kamar yadda annabi ya faɗa ya ce idan Allah yana nufin bawa da alheri asala yakan datar da shi a ƙarshen rayuwarsa, sai ya samu kansa cikin da'a ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ka samu mutumin da Allah ya datar da shi, in ka ji wani ana faɗin ibadar da yake, sai ka yi mamakin cewa wai ya yake wannan ibadar ne, ya yake yana yi ne? Taimako ne na Allah, taskhiri ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ma shi yasa ai idan aka idar da sallah ake cewa ku riƙa yin wannan addu'ar, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa shukrimi ibadatika. Allah ka taimake ni akan gode maka, ka taimake ni akan yi maka zikiri. Ma'ana a kodayaushe ka riƙa neman wa taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Domin akwai waɗanda sun fara sun daina, akwai waɗanda an yi nisa da su sun watsar. Ko kun fahimta? Ma'ana komai da za ka yi shi ciki, kar ka ce ai mu yanzu mun riga mun dace shikenan kawai aljanna muke jira. A'a, da sauranka. Muddin akwai rai a cikinka, a jikinka, to shedan yana ne yana bibiyar ka dare da rana, lailan wa nahara, har sai ya ga bayanka. Wannan rantsuwan da ya ba za ta fada a banza ba, sai illa wanda aka ambata cewa su ne masu ikhlasi. Ina fata an gane. Shedan yana da hanyoyi da yawa wanda yake hallaka bayi da su. Yanzu kamar yadda shedan yake da hanyoyi a baya, zaka ga hanyar da yake bi wa mutanen baya daban, yadda yake bi wa mutanen yanzu daban. Domin a baya har zuwa yake bayyana mutane ce shi kaza ne, shi kaza ne, shi kaza ne. Wani lokaci ya bayyana mutane ce shi manzo Allah ne, ku bi shi. Wani lokaci yanzu kama Abdulkadir Jailani, Abdul Sidi Abdulkadir Jailani, babban malami daga cikin manyan malaman duniya. Shedan ya taba zuwa ya bayyana masa, ya ce Sidi ya bayyana masa cikin haske, ya sauko daga sama yana haske, haskakawa haka, haske daga sani. Kai ko kaga abu na haske ba za ka ce sharri ba ne. Sai ce masa ai ni ne Ubangijinka, Sidi Abdulkadir, ana rabbukal a'la, ai ni ne Ubangijinka. Saboda haka na fahimci kana da yawan ibada, to yanzu ba daman kana neman yadda na ba ne, to na yarda da kai, ka ƙara yin ibada daga yau. Sannan kuma abin da na haramta maka na yarda da kai, ka je kai ta aikatawa, ba zan tuhume ka ba. Eh, ni ne Ubangijinka. Sisi da Abdulkadiri ya ce ikhsa ya adu wallah, ikhsa ya adu wallah, bace man da gani ya kai maƙiyin Allah. Shikenan wannan haske sai ya kyakkece, sai ya bace. Sai ake tambayar Sidi Abdulkadir, yake ce masa kaifa ta'rifu annahu shaytan, ya ka sani? Kaifa arabta annahu shaytan, ya kasancewa shi shaytan ne? Sai ce arabtu anna shari'ata Muhammad la tunsakh, na san cewa shari'ar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ai babu abin da zai goge ta. Shikenan annabi an taba mishi haka ne an ce daina ibada? Allah ce masa yi wa abudu rabbaka hatta me ya tiyaka lekin, kai tabbatan Ubangiji har sai mutuwa ya zo maka. Dare ɗaya kawai shi shari'a zo ya ce maka daina. Kaga su da yake malamai ne sun yi soro sun ankara sun gane. Da wani jahili ya ce a to ni ma waliyin Allah ne, jama'a ku zo ku zo ku zo ku zo. Haka take suke musu yanzu. Da yawa an hallaka mutane, an maida mutane makaryata mala. Karamin yaro ma yanzu sai zabga ma annabi ƙarya. Yanzu akwai wani yaro da ake yawo da shi a cikin intanet, wai yana cewa shi da wannan yaudara aka fara. Dama mun san akwai inda ake so a je. Wai shi waye shi ba abin da yake so in ba manzon Allah ba. Yaro ne ƙarami da bai wuce shekara, bai kai ko 10 ba, bai kai shekara 10 ba. Shi manzon Allah ne, shi a kashe shi kawai saboda manzon Allah, ko za a kashe shi saboda manzon Allah, shi bai hasara ba. Daga ƙarshe yaron nan aka zo ana mishi bidiyo ana yada, sai daga ƙarshe aka yi bidiyo na ƙarshe akan shi ya ce wai shi ya ga manzon Allah ya kai mai ziyara. Ɗan ƙaramin yaro kawai an fara saba mishi da ƙarya.
Ya ga manzo Allah ya kai su fa mutanen nan saboda renin hankali fa ba za ka taba je wai su sun kai ma annabi ziyara ba, shi dai shi fa annabi ya kama ziyara. Wannan daraja annabi ne ko na ƙasa darajan annabi? Eh, inda daraja ne ai in mutum mai daraja ba zuwa wajen ka yake ba, kai ke zuwa ba, kai ke zuwa wajen shi. A'a, su saboda koyar rashin sanin makaman aiki, ƙaryan ma an za su yi ba su iya ba, sai su ce annabi ya kawo musu ziyara. Wani ma sai ya miƙe ce shi ma ya ga manzo Allah. Kaga jibgegen shedan dai ba manzo Allah ba. Allah ya kyauta. Wannan duka yana daga cikin abubuwa wanda da rahamar Allah ne kake shiginta. Wabtala qauman, Allah ya jarabce musu mutane, fa khazalahum, ya tabar da su, wa zammahum ala af'alihim, kuma ya zarge su akan ayyukan da suke aikata, amma walam yastadi'u ghayra mabtalahum, ba su iya ba ghayra mabtalahum, ga abin da shi Allah ya jarabce su da su, fa azabahum, ma'ana ba su iya cin jarabawan da Allah ya jarabce su da shi ba. Fa azabahum, Allah sai ya musu azaba. Abinda ake nufi da Allah ya jarabce wasu mutane sai suka taɓe, Allah ya tabar da su, ya zarge su akan ayyukansu. So da dama Allah yakan bijiro maka da sabon Allah ya jarabce ka ne ya gaya za ka yi, ya baka wasu damammaki akan saba masa, ga dama ka samu, ya gaya za ka yi. Wasu sai su ci jarabawan su tsara kansu, su roki Allah taimako, sai su tsara kansu su kuɓuta daga sharrin shedan. Wasu kuma ba sa iya cin jarabawan. Wani ga ofis za a bashi ruwa ruwa, ga kuɗi nan zai iya sata, ba abin da za a mishi. Shikenan wani sai ya ji tsoron Allah sai ya ƙi yin sata, kaga ya ci jarabawan Allah. Wani kuma sai ya satan, kaga ya taɓe, kuma sai Allah ya zarge su akan ayyukansu. Wani ya samu ƙofar sata bai yi ba, wani ya samu ƙofar cin amana bai yi ba. Wasu kuma sun Allah ya jarabce su da ƙofar suka yi, sai suka taɓe, sai Allah ya zarge su akan ayyukansu. Wa huwa adilun, shi kuma Allah mai adalci ne, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Shi Allah ba kai isa ka tambaye shi me yasa yayi kaza ba, amma shi Allah ya isa ya tambaye ka me yasa kai kaza. Shi yasa ba a son bawa mai tsaurin kai wanda zai buɗe ido ya ce wai me yasa Allah ya kaza ne. Kamar yadda wani jahili daga cikin 'yan siyasar Najeriya da ya ce wai me yasa Allah ya sauro ne. Kun fahimta? Ya ce wai me yasa Allah ya sauro ne, me yasa Allah ya yi shi? Ko kun fahimta? To wannan tambayar ba a tambayan Allah me yasa kai kaza. Shi Allah shine ya isa ya tambaye ka ya ce dan me, saboda kai baka isa ba, shine ya isa. Ina fata an gane. Ba a tambayan Allah me yasa kai kaza, me yasa kai kaza. Shi Allah shi mai adalci ne, shi ya san abin da yasa, kuma ba za ka tambaye shi ka tuhume shi ba. Eh, ga hadisin Mu'az bin Jabal kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ma ba asallahu nabiyyan qattun, Allah bai taba aiko wani annabi ba, wa fi ummatihi qadariyya, a cikin al'umman sa face akwai yan kaddara, wa murji'a da yan murji'awa. Inna Allaha la'ana qadariyya, Allah sai da ya tsine ma yan qadariyya wal murji'a da murji'a ala lisani 70 nabiyyan, a harshen annabawa 70. Kasan mutanen nan mafi sharrin halitta ne, sharrul bariya kenan. Ga hadisin Aisha